Wato hakika ina jin rashin daɗi sosai a fili kuma da ɓoye.
Ko ba komai za a ƙwatan min haƙƙina. Sannan a tare da ni akwai babban malamin nan Abul Haq, wanda ya zo domin ya warware mana ainihin harkokin shari'ar gado na ɗan uwana Aliyu.
To, Ɗanladi, ka ji bayanin na kowa, ka ji abin da ya faɗa. Saboda haka kai kuma faɗi ta bakin ka mu ji.
Ranka ya daɗe, kowa ya san cewa Aliyu tare da ɗansa Kamsu suka yi wannan tafiya. Kuma da aka yi haɗarin nan, shi Aliyu an ga gawarsa, amma Kamsu sai har yau ba san inda yake ba. Babu shi, babu labarinsa.
Ɗahiru, ina son ka faɗa min wane ne kai? Daga ina? Daga ni sai kai a nan gurin. Ina son sanin ko kai wane ne. Me kake shiryawa? Kuma sannan me kake ɓoyewa?
To wai yanzu menene kuke so na faɗa muku kuma? Bayan duk gaskiyar da na faɗa muku a ciki. Ko ƙarya kawai kuke so na fara faɗa muku ne? Ƙarya kuke buƙata daga gare ni ne, Shetty?
Na yi bincike a kanka, kuma na samu saɓanin abin da ka faɗa mana.
What? Accident fa ka ce? Zara, Zara, me yake faruwa? Su waye ne? Na ji kina magana accident. Me ya faru? Zara. Hello? Waye ne, me yake faruwa?
From the reigning director, Dan Hausa.
To jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan zazzafan dandali, ko kuma in ce ƙayataccen shiri na kaɗan daga cikin wata shida. Kamar yadda muka saba kuma kamar kullum, daga gefe na babanmu ne dai a zaune. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya bisa ni'imar lafiya da lokaci da dama da yake ba mu wajen ci gaba da halarta a tare, kuma muna ci gaba da kawo muku wannan shiri. Babanmu Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse, wannan kamfanin ɗaya tilo da suka ɗauki gabaran kawo muku zazzafa kuma ƙayataccen shirin kuna wata shida. Har kullum mun zauna a wannan dandali ne domin karanto saƙonninku, domin kuma wato sada zumunci tsakanin mu da ku kai tsaye, baba, kai tsaye. Kuma ba zan ɓata lokaci ba, zan je kai tsaye ga saƙon farko na wannan rana. Saƙon farko ya fito ne daga hannun
Hayatu Adamu Lili, ya ce to kowa fa ya ce akwai lauje cikin naɗi, za mu gani idan aka buɗe kowane naɗin ne a ciki. Masha Allah, muna godiya, fatan alkhairi ɗan Hausa da babanmu kuma takwarana Hayatu, Allah ya ƙara ilimi da basira. Watching from Lagos. Mustapha Tukur ya ce wallahi tun daga ran nan da aka fara shirin wata shida fim ɗin nan nake bibiyar ku, amma ko sau ɗaya ba a taɓa karanta comment ɗina ba. To yau gashi an karanta. Faisal Abubakar ya ce gaskiya a nan kan an nuna baban Laila talauci bai da rana. A Gaddafi Rabi ya ce shawara please ku daina alakanta sifar addinin ku da ta'addanci, hakan ba daidai ba ne tunda mutane da yawa suna kallon ku. Wannan shugaban 'yan ta'addan ya daina cin asuwaki sannan ya cire gemu, amma fim ɗin yana yin kyau masha Allahu. Sufiyana Haruna ya ce who else is watching right now? A Hajiya Shamsi ta ce a Allah ya sa baban Zara bai mutu ba. Kauna Ilugu ta ce ina zaman jiran ku please tun ɗazu. Aisha Abdurrahman ta ce masha Allah, gaskiya shirin nan yana kyau sosai. Dan Hausa namu Allah ya ƙara basira. Gaskiya ya kamata Zara da Ɗahir su zo su yi auren gaske tunda yanzu suna son junansu. Gaskiya Adam Garba wato Ɗahir ya iya acting sosai. Wallahi ni dai ina son shi sosai. Lawan Ali na Fusuma, masha Allah, alhamdulillah, subhanahu wa ta'ala. Yahuza Hantsi ya ce salati biyar nake buƙata ga annabi ya ƴan uwa sallallahu alaihi wasallama. Wato Sa'adiya.
To baba, ka ji saƙonni. Kuma masu kallo sun ga kaɗan daga cikin episode na biyar wanda zai zo musu ranar Laraba ƙarfe 8 na dare a wannan zazzafar tashar tamu ta Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar mu ta
Algaita
Algaita TV sha kallo. Amma fa wannan tashar ita talabijin ce.
Talabijin ce.
Eh,
babban gidan TV kenan. Ai na sha Good Cafe ne.
Ya tsar ya ratsa.
Ai tunda na sha Good Cafe ya ratsa ni, na tabbata na sanya da kuka kalli wannan satin da irin abubuwan da kuka gani a cikin wannan satin. Na tabbata abubuwa ne za ku ga yau jikina a sanye yake. Abin da yasa jikina ya sanye ko shine wata bara da nake ƙara nema a gurin ku. Barar nan ita ce addu'a akan irin yadda kuka kalli irin yadda aka yi harkar kidnappers ɗin mutane. Wannan fa abin da kuke kallo fa gani a cikin wannan fim ɗin fa wani abu ne fa wanda yake faruwa fa a cikin society ɗinmu na Bahaushe. Wannan abin shi yasa ya taɓa mana zuciya. Da ya taɓa mana zuciya kuma in kuka kalli wannan abin babu abin da kuke kallon sa ba da gaske ba. Duka wannan abin yana iya faruwa a wannan ƙasar, sai dai abin da muke ta addu'a a gare ku shine ku ci gaba da taya wa'annan al'umma da irin wannan bala'in yake faruwa da su a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya da sauran ƙasashe makota, musamman wannan ƙabila tamu ta Bahaushe da irin wannan bala'i yake faruwa a gare mu. Dan Allah jama'a ku taimakawa al'ummarmu da addu'o'i, gwamnatocinmu, malamanmu da duk wani mutum da yake da matsayi ko yake da dama wajen kawo ƙarshen irin wannan masifar a wannan ƙasashe namu. Dan Allah ku taimaka mana, dan wallahi ina karya tattalin arzikinmu, ina jefa mu cikin masifa, ina mai da ƙasarmu. Kar ka ɗauka cewar wai abin bai shafe ka ba, ya shafe ka, domin an tozarta ka, an tozarta ƙasarka, an tozarta al'ummarka, an tozarta duk wani abu naka, kuma duk inda ka je ba za ka yi daraja ba, domin kai dai ɗan wannan society ne da ake wannan abun. Kuma shi matsalar shine duk lokacin da mutane suke kallon wani abu yana tafiya a matsayin abin da ba shi da kyau, to idan kana zuwa guri sai aka ce maka ai kai ɗan yankin kaza ne, ba ma sai an faɗa ba, ana kallon ka za a gane, ana gane ɗan yankin wannan gurin sai a ce a wannan ai su ne ɓangaren da ake wani harkar kidnappers ɗin. Kai ma fa a matsayin ɗan kidnappers kake zama, to ɗan kidnappers ɗin da wanda ake kamawa ɗin duka 'ya'yanmu ne, duka muna buƙatar dan Allah a tsaye da wannan abin haka domin a taimaka da addu'o'i da ƙarfin iko da ƙarfin mulki da ƙarfin duk wani abu da zai iya yiwuwa a ce an daina wannan abun. Kuma muna yin nasiya da wanda suke da hannu da wanda kuma suke ɗaura gindin ayi, dan Allah ku daina, domin wannan bala'i ne, masifa ce. Duk wanda ya kalli fim ɗin Wata Shida ya kalli wannan abin da aka yi kidnappers ɗin nan, kuma wannan abin ina iya faruwa a gaske, kun san ai akwai bala'i a ciki malam.
Gaskiya akwai.
Akwai bala'i.
Akwai kuma Allah muke roƙo koyaushe ya ci gaba da kawo mana mafita, sannan kuma mutane mu tashi tsaye mu gane cewa abubuwan nan suna faruwa da gaske, ba wai sai jifa ya wuce kan kowa, idan ya wuce kanka ya faɗa kan kowa ba, haka ba ne ba.
Akwai bala'i. Kuskure.
Idan yana kan kowa ɗin, daga nan ma ka yi iyayenka da hannunka da bakinka da ƙarfinka wajen ganin cewa an yi duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen wannan abin, kamar yadda Baba ya faɗa. Wato saƙonmu na gaba a daidai wannan lokaci saƙo ne da ya fito daga hannun
Sayyid Sufiyana Adam, ya ce masha Allah, fatan alkhairi. A ɗan gaske komai lokaci ne, ya ce wa masha Allah, Allah ƙara lafiya, gaskiya kuna nishaɗantar da mu. Muhammad Nazir ya ce gaskiya Ferrari Saudi like Don. DJ Miletus Usaini ya ce kai, Wata Shida duniya ce, darakto da yan uwansa sanda ƙoƙari, aikin ku na kyau, amma Allah ya sa da shugaban yan ta'addan nan shine ba shine dan uwan Zara ba, yayi dariya. Daga nan sai Khadija Bello Ali ta ce masha Allah, muna godiya kuma muna jin daɗin wannan shiri, daga Khadija Saudi Arabia, garin Jidda. Satin da ya wuce ba a karanta comment ɗina ba, fatan alkhairi. Ibrahim Abdullahi Abdullah ya ce gaskiya Zara kina ban tausayi, daga tunawa da ɗan uwanki na duniya kin sa kuka. A Basin na ma'aiki ya ce ina supporting Hajiya a tune wallahi wallop. Lawali Mamman ya ce assalamu alaikum. Daga nan sai Muhammadu Abubakar Ciro ya ce fada da mai kuɗi ba riga, gwara ka yi Allah ya isa kawai ka ci gaba da tafiya. Abba Sadauki Tu ya ce shawara gaskiya dai bai dace a ce ɗan ta'adda ya fito da shiga irin ta addini ba. To kamar yadda muka samu comment na baya ga wani ma, muna so mu sanar da masu kallon mu cewa shi fim kwaikwayo ne, abin da yake kwaikwayo shine abin da yake faruwa a gaske. Kuma waɗannan mutane idan muka kalla abin da yake faruwa a zahirin gaskiya, irin shigar da suke yi kenan, irin ikirarin da suke yi kenan. Amma a cikin fim ɗin kamar yadda kuke gani mun karyata su kuma mun nuna ba haka ba ne ba, kamar yadda na gasken su ma koyaushe muke karyata su. Wannan shine. Maryam Adam ta ce masha Allahu. Daga nan Asmi 946 ta ce ba wata Indomie data ce ta ɗauki nauyin kawo min wannan shirin na Wata Shida, ta yi dariya. Amina Ali ya ce gaskiya Wata Shida duniya ne wallahi, best series of the year, Allah ya ƙara basira ɗan Hausa. Famina Alkasim ta ce amma kuma please ya kamata a ce Zara Ɗahir sun yi auren gaske, dan Allah ɗaura musu aure dan soyayya ta za ta fi aimashi. Thank you, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Daga nan sai Buhari Ibrahim ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, happy birthday Zara ta Ɗahiru,
Muhammad Hamis ya ce Barack Obama, assalamu alaikum, masha Allah. Allah ya ƙara ba annabi daraja, mi masa salati 10 sallallahu alaihi wasallama. Idris Lamin ya ce masha Allah, gaskiya Dahir da Zara suna burge ni sosai.
To baba, wata 6 ya ɗau zafi.
To ba.
Wata 6 ya ɗau zafi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wato yanzu ga wani rikici sabo da ya kunno kai. Eh, ma'ana rikicin gado. Na kowa yanzu ya yi fita burtu. Bayan ya haɗa tuggun cewa zai wulaƙanta Ɗahir da Zara.
Daga birni.
Eh, a wajen fati. Bai yi nasara ba.
Sai ya tafi ƙauye.
Yanzu kuma ya tafi ƙauye.
Ya tafi ƙauye.
Eh, ganin cewa lalle lalle sai an raba gado. To.
To yanzu dai kai yanzu jama'a yanzu wala zan muku addu'a. Duk wanda yake kallon wata 6 baya tsayawa ya kula da me ake ba, zan ce maka Allah ya haɗa ka da soyayya kuɗi irin na kowa. Shi ba saboda shi wannan kowa da kuke kallon sa mayan kuɗi ne. Kai son kuɗi saboda banda rigima ina kai ina ka tafi abun nan duk da shi gado da kuke kallo, gado ai wani babban abu ne a cikin musulunci. Gado ina ɗaya daga cikin wani babban abu wani saboda ƙarfin gado sai aka ce maka shi kansa ilimin ma guda ɗaya ne kamar haka. To in ka samu rabin ilimi na gado kana da rabin ilimi, in ka rago kuma ya zama rabi saboda ƙarfin da yake ciki. Ƙarfin da yake cikin gado za ku ga Allah subhanahu wataala da kansa shi ya raba gado da kansa ya abin nan ɗinsa a cikin Alkur'ani. Amma fa na kowa duka idan ya kalli al'amuran za ga sarrai ne.
Sarrai ne.
Sarrai ne.
Kuma ya dage. Ya riƙe wuta.
Sarrai ne.
Lalle lalle wai sai an wannan kai.
Sai dai kuma ni fa kusan hali na fa ni fa ina ɓangaren na kowa. Kai kuma kana ɓangaren waye?
To, Ni na tsakiya.
kana ɓangaren jama'a? A kana tsakiya.
Eh, ba na can, ba
To jama'a ni na ɓangaren na kowa. Amma muka ku jawo shi na.
Saboda komai zai iya faruwa. To abin da yake faruwa a daidai wannan gaba, wato kira ne za mu yi gare ku da ku ci gaba da biyo mu wajen jajircewa wajen ba mu data ku da lokacin ku wajen ci gaba da kallon wata 6. Akwai saƙonni da yawa, akwai kuma abubuwan burgewa salo-salo da za mu ci gaba da kawo muku wajen ba ku mamaki da nishaɗantar da ku. Sannan kuma ina tabbatar muku da cewa a matsayina na ɗan Hausa jagora kuma leader na wannan shiri, akwai mamaki a gaba. Sakonmu na gaba a daidai wannan lokaci ya fito ne daga hannun
Daga nan sai Hamid A. Sura ya ce ina son Allah ya yi min arziki da wata ɗaya da aure na zan ɗauke ta mu je Madina, matata kenan. Zainab Kawu 44 ta ce masha Allah, Allah ƙara basira. Jama'a ina siyar da turaren wuta mai ƙamshi ga masu son sari da masu sayan ɗaya ɗaya a yi min magana, ina Abuja. To Zainab Kawu tallanki ya shigo cikin comment section. HKU Usman Y Ibrahim ya ce Allah ya ƙara mana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'idu Musa 2297 ya ce masha Allah, shirin yana kyau kuma yana ƙayatarwa sosai, amma ya kamata a rage power kawu na kowa sannan a ɗaga power ɗin Zara da Dahiru. Daga nan sai Arma Yawo Adamu ya ce Allah ya ji kan iyayenmu da kakanni da ma sauran 'yan uwa musulmi. Aliyu Shehu ya ce Maryam, you really made me laugh today. This kind of love, this act, you are even in India, and this Dahiru and the surprise you gave to Zara, you deserve love from her. I wish you stars and successful. Gaskiya ɗan Hausa, in ji Baba Ali kenan. Kawai idan za a mana azalci Ɗahir ya bayyana wa Zara kanshi. Muhammad Adam ya ce alhamdulillah for another year of life, growth and blessing, 20 years of grace, more wisdom, more strength ahead. Fati ta ce da na ga baban Amira da maman Amira sai na tuna da fim ɗin Sayyada. Gaskiya da an yi fina-finai. Wai Sadiqa Abu Sadiq ta ce happy birthday Zara. Ibn Hassan Communication ya ce masha Allah, fim yayi kyau sosai, ina ma a ce ni ne Ɗahiru saboda yadda nake jin Zara a zuciyata. Kai gaskiya I love you so much Zara. To wani mai sunan Larabci ya ce love is beautiful, there is Zara and there is Dahiru. Look at each other. This is a film that tells love stories. Professor Dahiru, student Zara. I love this movie from the bottom of my heart. Your brother Moid from Sudan. I wish you happy life, praise and peace be upon our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izidin official ya ce happy birthday Zahara. Aliyu Suleiman ya ce watching from Sierra Leone. Usman Adamu Baffa bari na yi surprise na ga 'yan comment section. Ga Tina. Halima Auta ta ce wannan shirin datar mace ta ɗauki nauyin kawo mana shi ba Indomie ba. Hauwa B Amali ta ce dan Allah yan uwa ku taya na addu'a, tsohon miji na ya yaudare ni, na tafi Saudiya mun yi da shi, da na dawo za mu mayar da auren mu amma ya auri wata yasa a gurbi na. Wai in na dawo sai na rufe ƙofa. Kai dan Allah ku taya ni masa, Allah ya isa. To malama Hauwa B Amali, an karanta comment ɗinki kuma mun baki da yan comment section. Ga su nan naga sai reply masu ke miki. Abubakar Kamis 425 zai ce wa masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka mai amfani. Gaskiya muna jin daɗin shirin nan. Ubangiji Allah ya ci gaba da yi muku jagora, kuma ku ci gaba da fita kunyar mu masu kallo.
Daga nan sai Fatu Yakubu ya ce assalam, ina yi wa jami'an da ke gudanar da shirin nan Wata Shida fatan alkhairi da fatan ƙara samun nasara a wannan mashahurin fim ɗin dan soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Mustafa ya ce barka da wannan lokaci. Yusuf Yaya Umar ya ce congratulations, happy birthday Zara ta Dahiru. Daga nan sai Halima Auta ta ce wannan shirin datar mace ta ɗauki nauyin kawo mana shi. Ehe.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet,
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet,
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet,
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet,
Original gangariya, Ranonet kun gagara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
To baba, ƙaƙa ƙaƙa ake cewa shi yanzu Ɗahiru yana so lalle lalle sai ya samu soyayyar Zara. Zara kuma da alama ita ma ta fara sansa, amma kuma bata gane cewa ta fara sansa.
Kai
Yanzu idan kai ne babu, wani wace shawara zaka ba Ɗahiru ne? Ni na ga kamar yana ƙoƙarin yin bara a kufai fa.
Ni shawara zan ba Ɗahiru, wallahi ka riƙe yarinyar nan. Kaga dai yarinyar nan wallahi mata manya ce.
Ya riƙe ta gam.
Ka riƙe ta gam, duk abin da zaka yi ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri Ɗahiru.
Eh, ka yi haƙuri Ɗahiru. Ka riƙe wannan yarinyar, Ka aure wannan yarinyar, saboda yarinyar nan ko da dai su mutane ne duk sun gani da ni da kai da mutane ai sun san cewa Ɗahiru dan mai kuɗi ne.
Ɗahiru ya haƙuri. Dan mai kuɗi ne.
Ba dan talaka bane. Amma dai ita ma yarinya ai ba ita talaka bace.
Eh, ba ita talaka
Ko da kuma ita talaka ce ai ta yi daidai da kai. Ko ba haka bane? Da haka duk abin da za ta yi ma jure. Jure malam, jure malam.
To abin da yake faruwa baba, a cikin masu comment.
Now.
Wani ya ce shi ya cire zato cewa Zara za ta anshi soyayyar Ɗahiru. Ka yadda da maganarsa ko kuwa ya ne?
Eh, abin da yake faruwa shine kalubalen da yake ta kallo suna fafadowa. Daga can sai can, daga can sai can, duk haka ga zai iya cire zato. Amma fa ya sani duk lokacin da ka tashi da safe idan zaka kwanta, zan baka wani abu ne, wata bara ta mu ta kolawa muka ce bara ko mu ce maka baka wani abu. Idan ka tashi da safe, abin da zaka fara yi shine ka samu Good Cafe.
Eh, ka dora shi.
Ka sha shi. Idan ka sha wannan Good Cafe ɗin, ka cika wayarka da datar Rano.
Ka cika wayarka da data kuma ta Ranonet.
Ka gane? Sannan ka shiga cikin fim ɗin Wata Shida. Akwai kamfanoni da dama da muka saka tallakansa a ciki. Wallahi tallakansa yana yi. So sai ku ringa sayan kayan su. Domin sayan kayan su ba ƙaramin taimakawa shi kansa yankin Bahaushe bane.
To baba, a daidai wannan lokaci ga wani mai comment nan da zafi zafi yake cewa minti 6 saura minti 3, sorry guys.
Muhammad Mustapha ya ce barka da wannan lokaci. Yusuf Yahaya Umar ya ce congratulations, happy birthday Zara ta Ɗahiru sosai. A Halima Auta ta ce wannan shirin datar mace ta ɗauki nauyin kawo mana. Hajara Abdulwahab, masha Allah, Allah ya ƙara basira. Salisu Aminu, gaskiya wannan tsohuwar ta iya soyayya. Buhari Sani Sani, kowa yana akan tsari, sai mun kai wata 12 ba shida ba. Zubairu Muhammad, masha Allah, gaskiya ba laifi, Allah shi ƙara basira. Isiyaka Isiyaka, wallahi ya kamata a hiddo waƙar happy birthday ɗin Zara a yi bana posting. Khadija Idris, masha Allah, Allah ya ƙara basira, ina jin daɗin wannan shirin. Zainab Ismail Dogara, masha Allah, wata 6 muna jin daɗi wallahi Zara. Abubakar Muhammad, yau dai episode ɗin sai a hankali, ta nuna love, ta nuna abin jin daɗi. To sai a hankali, ga love ga jin daɗi kuma. To Bashar Salisu K6E, wata 6 best series, muna godiya dan Hausa, Allah ya ƙara basira, amin. Muhammadu S Muhammad ya ce masha Allah, watching from Algeria. Hajara Garba, sharuwa dodo, sharuwa dodo, ka ji sanyi a ranka. Ma'ana kirarin da aka yi wani kowa kenan. It is Abbansi TV, my best series, wata 6, ku yi min like. Masa'uda Abubakar, Allah azurta mu duniya da lahira. Nasir Abdullahi, Allah ya ƙara lafiya, muna son a bayyana mana yayin Zara. Isufu Murabu ya ce Le'ene des Melesen, to da wake da yana nan da ya fassara mana wannan Faransancin. Sani Sale 8470 ya ce obviously this is the kind of movie that should be producing often. I mean, you can't predict what will happen in the next episode. I must confess that it is full of abubuwan ban mamaki da sauransu. Yabo ne dai muka sha shi, gashi nan sala sala daga Sani Sale 8470, muna godiya. MD Shakilal ya ce masha Allah, wata 6 Ɗahiru, wow, yayi daidai. Asiya Ajebo ta ce mai na wata 6, watching from Algeria, muna godiya sosai, Allah ƙara basira. Jamsi Baby ta ce to masha Allah, Allah ƙara dawo da mu kallon wata 6, muna ƙara godiya ga Allah, Allah ya kai mu wani satin. Dan malam ya ce masha Allah dan Hausa. Sa'idu Usman ya ce yayi kyau. Daga nan sai masha Allah, watching from Cameroon, beautiful one, in ji Salihu Buba kenan. Katsina KK 7372, masha Allah, kuna ƙoƙari sosai, amma muna son Laili ya zama yayan Zara, daga gurin ka Kafur, Katsina State. Usman Sani Usman ya ce yadda kuke burge ni da kuke yi wa kowa like a tashar Hausa TV ta muryar Hausa. Zakin Soyayya ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, salati 10 ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. OGA comedy ya ce wannan gashin dan Allah a cire shi, to gashin shati kenan. Yusuf Abdullahi 4776 ya ce wata 6 duniya ne, bana ƙasar amma ji nake tamkar ina nan, daga haɗaɗɗiyar daular Laraba ta Qatar. Almulid ADB LAKTB 6350 ya ce assalamu alaikum, masha Allah, shiri yana yin kyau. Abubakar Abdullahi ya ce gaskiya ba a yi mana adalci ba da ya ƙare a nan gurin. Muhammad wato ainihin Suleiman ya ce Allah ya ƙara basira, watching from Egboro from Oyo State. Usman Ibrahim ya ce masha Allah, watching from Saudi Arabia. Daga nan sai shafin ƙarshe da zan karanta na wannan comment ɗin shine na Fatima Angoy, ta ce masha Allah. RB tsohon soja ya ce gaskiya baban Laila da mutanen farko da a mutanen farko ya zo da ba zai karɓi musulunci ba har abada. Abdul Yakubu ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, watching from Lagos. Zara Z Baby ta ce wow, Ɗahiri ya burge ni, happy birthday Zara. Yusuf Gora D1 ya ce mai ƙaunar Annabi Yamin like sallallahu alaihi wasallama. Kamal Mustapha ya ce alhamdulillah, jazakallahu khairan, nice movie. Hamisu Musa ya ce muna jira. Ibrahim Haruna ya ce dan Allah ku dan yi focus akan drama su Ɗahiru nan ya fi mana daɗi. Abdullahi Bari ya ce wallahi ni ban ki a ce kullum ake yin wata 6 ba, dan Hausa ya kamata ku ci gaba da yi, Allah ƙara muku basira, one love. Amina Haruna ya ce nice one dan Hausa, ya mun naushi. To naushin ne ko kuma nice one din, ko ma dai wanne ne, ina godiya. Italian Boy ya ce assalamu alaikum, wato karo na farko da na ga wasu masu hazaka cikin Kani wanda suke shirya fim suna bibiyar ra'ayoyin mabiyansu, suna karantawa kuma ta fuskar da mabiyan nasu za su ji daɗi. Za mu ci gaba da bibiyar ku insha Allah. Allah ya ƙara basira, fatan alkhairi ƴan uwana, mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Aisha Mustapha ta ce finally Dahir is proposing the indirectly. Yunusa Dahir ya ce kun cika talla da yawa a ciki. Aisha Kaduna on top ta ce gaskiya ɓangaren Leli yanzu ya fara ma'ana da ɗaukan darasi. Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Jafar Musa Abubakar ya ce gaskiya waƙar Barze an tashi kaina. Muhammad Sani ya ce gaskiya wata 6 masha Allah, Allah ya ƙara basira. Nura Usman ya ce very good, wannan fim yayi ma'ana sosai. Adam Ali ya ce wow, masha Allah, Allah ya ƙara basira. ZBVV Z6G ta ce wow, masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka mai amfani. Gaskiya muna jin daɗin shirin nan sosai wallahi. Allah Ubangiji ya ci gaba da muku jagora ya kuma dafa muku.
Ya kuma sa ku fita kunyar mu masu kallo. Muna tare da ku insha Allah. Allah Ubangiji ya ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daraja. To baba, me saƙonka na ƙarshe?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai da kuka sani dai, ina so yau zan baku saƙona na ƙarshe kamar yana nake baku. Saƙonmu na ƙarshe a nan gurin shine ku ci gaba da bibiyar Wata Shida. Kar ku bar Wata Shida, domin Wata Shida naku ne. Wata Shida naku ne. Wata Shida naku ne. Wata Shida kuma namu ne. Duka a haɗe muke da mu da ku, da ku muke tafiya. Aikin dai naku ne. Wata Shida wata babbar kasuwa ce da muke so ku ringa shigarta. Za ku kalli abubuwa iri-iri, sau mun zuzzuba abubuwa iri-iri, ilmantarwa, faɗakarwa, a nishaɗantarwa, da duk abin da ba ku taɓa tunani ba za ku gan shi a Wata Shida. Don haka Wata Shida, ni dai wannan haja da na zo na baza muku, kullum ina magana a kanta, shine kar ku biyar da fim ɗin Wata Shida. Wata Shida zai ci gaba da zuwan muku yadda kuke son shi, cikin kyau, cikin aminci, cikin nishaɗi, babu iskanci, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Wata Shida alkhairi ne.
Wato zan tuna muku, saboda kullum baba yana faɗa mana kuma mun riƙe, ba a nan ba ma, a wajen mu yana gaya mana mun riƙe, yana mana nasiha, yana gaya mana cewa duk abin da ka san in an maka ba za ka ji daɗi ba, to kai ma kar ka yi wa wani.
Shikenan, ka gani, ciki lafiya baka lafiya.
Wata Shida, ma haɗu wani.
Ma haɗu wani satin.
Wata Shida baba.
Wata Shida baba. Wata Shida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet.
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet.
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba, a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Renonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Renonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Renonet suna nan.
Ne kowa ek faɗin Najeriya.
Renonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.